Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta kan wannan shafi namu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A koda yaushe dai muna kan abubuwan nan guda shida da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana alkawarin idan muka yi waɗannan abubuwa guda shida, kowanne Allah zai ba mu wani abu sakamakon yin kowane ɗaya daga cikin shidan nan. Wannan alkawari kullum kana jinsa a ranka cewa tsakaninka da Allah ne, kuma abubuwan nan da Allah ya ce a yi, in ka yi su, Allah ne zai baka sakamakon. Abu na farko, Allah ta'ala ya ce wa mai yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to babu wata matsala da zai shiga face sai Allah ya fitar da shi. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan Allah zai kawo masa arziki ta inda baya zato baya tsammani. Haka wannan alkawari ne na Allah, duk mai tsoron Allah ba zai shiga matsala ba face Allah sai ya kawo masa mafita daga wannan matsala. Sannan abu na biyu, Allah ya ce duk wanda yake roƙona kuma ya sakankance zan amsa masa, to zan amsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ka ce Allah mahallicinku ya ce ku kira ni, ku roƙe ni, ku yi min magiya, ku nemi buƙatu a gurina, ni kuma zan amsa muku. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku kira Allah kuna masu sakankancewa kawai zai amsa. Daman za ka roƙi Allah ka sa abu biyar a ranka. Na farko, Allah ya ganka, ya san ka, yana da abin da kake nema, ba shi da rowa, yana da kirki, sannan kuma kaga ya ba wasu. Ganin yana ba wasun nan, ai ya ishe ka kai ma ka sa rai cewa zai baka. To wannan shine abu na biyu. Bayan taƙawa tana kawo mafita, addu'a za a amsa. Sannan abu na uku, Allah Subhanahu wa ta'ala abu na uku ya ce fadhkuruni azkurkum. Ku dinga ambatona, ni ma zan ambace ku. Duk mai ambaton Allah to ya sa rai kawai Allah zai ambace shi. Allah ko ya ambace ka, ai ka gama daraja. Kai kake ambatonsa sai shi ma ya ambace ka. Kuma wani irin ambato aka fassara shi, daraja zai maka, ɗaukaka ka zai, gafarta ma zai, ƙara maka matsayi zai, kare ka zai daga makiya da mahassada da magauta. Duk waɗannan abu ne da kake buƙata in Allah ya ambace ka. Haka shine abu na uku. Abu na huɗu, godiya. La in shakartum la azidannakum. Allah ya ce in kuka gode ni kuma zan ƙara muku. Ashe duk mai godiya wato ya sa rai akwai ƙari. In dai Allah yana baka kana godewa, to Allah ta'ala kuwa zai ainihin ƙara maka. Abinda Allah yake so, mu gode da zuci, mu gode da baki, mu gode a aikace. Sannan abu na biyar shine Allah Subhanahu wata'ala ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba matuƙar suna istighfari. Kenan duk wanda Allah ya azurta shi da istighfari, duk wanda Allah ya azurta shi da tuba da nadama da istighfari, to Allah ya ce ba zai mana azaba ba, ba zai halaka mu ba matuƙar muna istighfari. Akwai wani tabi'i da yake cewa ya nemi ɗan dako ya ɗaukan masa kaya daga kasuwa ya kai masa gida. Ɗan dako ya ɗau kaya suna tafiya yana nishi yana alhamdulillah astaghfirullah. Duk sanda ya nishi sai ce alhamdulillah astaghfirullah har aka isa gida. Sai yake tambayar ɗan dakon nan shi wannan malamin, kai ya na ji kana yawan alhamdulillah kuma kana yawan faɗan astaghfirullah? Ya ce ƙwarai. Ya ce saboda idan na kalli ni'imar da Allah ya min to sai in ce alhamdulillah. Ni kuma in na kalli kuskuren da nake yi sai in ce astaghfirullah. Kuma dama haka ne, ko dai Allah ya min ni'ima in masa godiya, ko ni na yi kuskure nemi gafararsa. Kuma a nan ne malamai suke cewa ai addinin musuluncin dama gaba ɗaya ai abu biyar ne: yi na yi, bari na bari, a baka ka gode, A jarabce ka ka jure, kai laifi ka tuba. Waɗannan abubuwan guda biyar da sun samu, to mutum ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala yake buƙata. Da haka a cikin wannan shiri za mu dinga yin abubuwa guda uku. Na farko, za mu dinga amsa tambayoyi da fatoyin masu saurare gwargwadon iliminmu da fahimtarmu. Idan ka yi tambaya wacce muka san amsar ta kai tsaye, za mu baka amsar. In kuma ka yi tambayar da take da nauyi, ta fi ƙarfin iliminmu, ta wuce saninmu, to sai mu batta sai mako na gaba, sannan sai mu zo da amsar ta. In ko mu samu amsa ba, sai mu gaya maka cewa mu ma ba mu sani ba, kuma mun tambayi wani ya ce shi ma bai sani ba, kuma iya binciken mu har yanzu ba mu gano amsa ba. Wannan ko ba gajiyawa ba ne a babin ilimi. Idan ka tambaye ni abin da ban sani ba, na ce maka ban sani ba, wannan ba sabon abu ba ne, shi ma ilimi ne. Dama ko ka sani ne ko baka sani ba, an wajabta maka in ka sani ka faɗa, in baka sani ba ka ce baka sani ba. To in kowa ya haka ya zauna lafiya. Sannan abu na biyu shine za mu dinga kawo wasu kissoshi ko wasu labarai waɗanda suke ɗauke da fa'idoji, waɗanda ainihin za a iya samun fa'idodi a cikinsu ko daga Alkur'ani ko daga hadisi ko daga kissoshin magabata. Sannan kuma za mu iya tattaunawa da ku kai tsaye ta hanyar wato ku turo mana voice ɗinku domin dai mu ci gaba da sanin halin da kowa yake ciki. To alhamdulillah, kamar yadda ake gani yau muna 26 ga watan Zulƙa'adati. Ana cewa Zulƙi'ida ko Zulƙa'ada, babu laifi in ka ji mutum ya ce Zulƙa ko Zulƙi, duk ɗaya ne. A yi fatha akan ƙaf ko a yi kasara akan ƙaf, babu laifi. Zulƙa'adati daga ƙa'ada ya ƙa'udu ne, zama. Akwai kuma Zulhijja ko Zulhajj. To wannan Zulƙa'adati yau muna 26, yau Alhamis, wanda yake nufin kenan saura mako 2 wato za a shiga Arfa da kuma ranar hajji. To kasancewar idan wannan lokuta suka zo, mafi yawa abin da muke ƙoƙari shine mu san hukunce-hukuncen da suke shafar irin waɗannan lokuta da abin da ya kamata mutum ya yi a daidai wannan lokaci. To akwai matsaloli suna da yawa dai, amma za mu takaita su kusan guda 52 waɗanda suke tasowa a irin wannan lokaci. Na farko shine sanin me ya kamata mutum ya yi idan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja sun kama, tunda sun kusa. In sun kama me ya kamata? Nan da kwana 5 ko 6 za ka ga watan Zulhijja ya kama. To wani shirye-shirye ake yi don shiga waɗannan 10 na Zulhijja? To matsala ta farko su ne waɗannan kwanaki suna da daraja, suna da girma. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu fiha ila Allah min hazihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki kwata-kwata a cikin kwanakin shekara 360, babu wasu kwanaki da aikin alheri ya fi soyuwa kamar waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Ta yi kai tambaya ka ce, akara makalla, ai akwai 10n ƙarshe na Ramadana. To me bambancin 10n ƙarshe na Ramadana da 10n farko na Zulhijja? Ai a can ma ɗin an ce kwanaki ne masu daraja, har ma kuma a cikinsu ake samun daren Lailatul Qadari. To me wanne ya fi daraja tsakanin 10n ƙarshe na Ramadana da 10n farko na Zulhijja? To malamai sun tattauna cewa waɗancan dararen ne suka fi daraja, waɗannan kuma rana ce tafi daraja. Akwai dare akwai rana. To ranar kwanaki 10 nan da za su zo na Zulhijja sun fi daraja, sannan dararen 10n ƙarshe na Ramadana sun fi daraja. Domin mafi yawa abubuwan da ake na daraja ɗin a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ai da rana ake yin su, kamar ranar Arfa da yawmul hajjil akbari. Kaga sidi duk da safe ake, su layya duk da rana ake yi, su Arfa ka gani da yamma bayan azahar, daga nan har zuwa rana ta faɗi a shiga dare. Kaga ashe kenan wato waɗannan su ne wato bambanci tsakanin 10n farko da kuma wannan 10n ƙarshe, amma kowanne suna da daraja a wajen Allah. A wasu malamai sun fassara da Allah ya ce wala yalin ashir, Sun fassara su da waɗannan kwanaki guda 10. To, tunda mun san daraja waɗannan kwanaki kuma ana son a yi aikin alheri ko ba tare da an ƙayyade ba, sai mu duba mu ga mun ji matsala ta farko shine falalar waɗannan kwanaki guda 10. Na biyu, a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ake yin hajji, ake umara. Kaga ko ashe hajji kuma an san falalar hajji. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Lafiyayyen hajji kubutacce ba shi da sakamako sai aljanna. Man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq kharaja min zunubihi kayawmi waladatu ummu. Wanda diye haji ba tare da yayi kwarkwasa ko fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To sannan kuma ce al'umarati ila al'umarati kafaratu lima bainahunna zajnibatil kaba'ir. Yace daga umara zuwa umara ana kankarewa mutum zunubin da ya aikata daga umarar da kai. Shin wata ɗaya kake umara ko wata biyu ko wata uku uku ko so ɗaya kake a shekara? To zunubin da ka aikata daga waccan umarar zuwa wata umarar da za ka sake, to duka Allah zai shafe, zai goge wannan zunubin naka. Ashe kaga kenan daga cikin darajojin waɗannan kwanaki guda 10 shine da ake iya yin umara a aikin hajji a ciki. Sannan abu na uku, azumi, musamman azumin ranar Arfa. Mutum zai iya yin azumin kwana 9 na duka waɗannan kwanaki guda 10, tunda ba a yin azumi ran sallah. Haramun ne kai azumi ranar babbar sallah da ranar ƙaramar sallah da kuma ayyamun tashriki, kwanakin Mina, ba a yin azumi a cikinsu. To amma akwai mutum zai iya yin ƙwaya 9 daga 1 ga wata, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sai ka tsaya ranar Arfa in ba aikin haji kake ba, banda ranar 10. Sannan za ka iya yin ɗaya ko kai na Alhamis da Litinin kawai a ciki in ba ta faɗo ranar sallah ba, za ka iya yi. Akwai lada mutum ya yi azumin kwanakin nan guda 8, in an haɗa da Arfa ya zama 9. To amma ba za ka iya yi ba ma kai na Arfa kawai, musamman in baka filin Arfa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi ingantacce, idan mutum ya yi azumi ranar Arfa da ikhlasi kuma Allah ya karɓa, za a kankare masa zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. In kun ji an ce za a kankare zunubi, duk irin waɗannan ana nufin ƙanana ƙananan zunubai. Wato ana nufin ƙanana ƙananan zunubai, ba irin wai ɗirka ɗirka ɗin ba. Su ɗirka ɗirkan ai sai an tuba an yi istighfari sannan ake kankare su. Saboda haka ɗirka ɗirkan su sai mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah ya yi istighfari sannan za a kankare masa ɗirka ɗirkan. Amma 'yan ƙananan duka za a yafe masa su sakamakon wannan azumi. Sannan abu na huɗu, kabbara da zikiri. Litukabbirullaha ala ma hadakum wazkurullaha. Wato wannan lokaci ne da ake so a dinga yawaita kabbara da yawaita ambaton Allah. An ruwaito sigogi daban-daban da sahabbai suke yi, amma sigar da tafi shahara wacce aka ruwaito daga Umar da Abdullahi dan Mas'ud shine a cikinta akwai kabbarori guda 4, akwai kalmar tauhidi guda ɗaya, akwai tahmidi guda ɗaya. Shine ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallahu, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Wannan ita ce sigar da tafi shahara. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan idan mutum Allah ya wadata shi da yawan ambaton Allah a cikin wannan kwanaki, kuma yana bin ma'anonin ambaton Allah, an kace Allahu akbar me kake nufi? Allah shine mai girma, shi cancanci bauta, shine mai aljanna, shine mai wuta, shine abin so, abin tsoro, abin kwaɗayi, abin kuma raki. Ma'ana in kana kwaɗayi, kai kwaɗayi a wajen Allah. In kana tsoro, ka ji tsoron Allah. In kana da buƙata, ka nemi a wajen Allah. In kana neman wani kariya, to ka nemi kariya daga wajen Allah, domin Allah ya cancanci a so shi, ya cancanci a girmama shi, a yi kwaɗayin rahamarsa, a ji tsoron azabarsa, a bauta masa da ikhlasi, kuma a sa rai cewa a yi addu'a za a samu aljanna. Sannan abu na biyar, waɗannan kwanaki ana so ka yawaita tuba a cikinsu. Wato da mutum yana aikata zunubi, to ya amfani da waɗannan kwanaki ya yi nadama, ya tuba, ya istighfari, ya daina. Ka duba manya-manyan zunuban da kake yi guda nawa ne, kaga waɗanne za ka iya In ba za ka iya barin su duka ba, guda nawa za ka iya tattarawa ka watsar ka daina? Sannan na shida, yawan aiki na gari. Ana son ka yawaita sadaka, sada zumunta, kyauta, ƙara biyayya ga iyaye, ƙara kyautata wa iyali, ƙara kula da tarbiyyar yara. Ma'ana duk abin da kake na kirki ana so wanda ba a yi masa iyakan adadi ba ko lokaci ba, ka ninninka shi a cikin waɗannan kwanaki guda 10, domin kai ma an tashi karɓa maka ɗin ninninka karɓawa ake yi. Tunda Annabi ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son aikin alheri a cikinsu kamar waɗannan kwanaki. Sahabbai suka ce ko da jihadi ne? Annabi ce ko jihadi kake baka kai wanda ya aikin alheri a waɗannan kwanaki ba, sai wanda ya bar gidansa ya fita jihadi, bai dawo da ransa ba, bai dawo da dukiyarsa ba. To shine ake jin watakila za a iya kwatanta shi da wanda ya aikin alheri a waɗannan kwanaki. Sannan sallar idi, mun san akwai sallar idi da ake yi, ita ma kuma tana daga cikin sha'air na addini wanda musulmi za su fito gaba ɗaya, sun sha kwalliya, sun sha ado, suna ambaton Allah, su fito su zo su yi sallah a bayan liman ya tunatar da su, ya faɗakar da su, kuma kowa ya koma gida ya je mai hali ya je ya layya. Sannan akwai yawan kabarbari. Kabarbarin nan akwai muƙayyad, akwai mutlaq. Mutlaq din shine da kwanakin sun kama, to ko ina za ka, a kasuwa kake, a mota kake, a kan titi kake, a ofis kake, ka dinga yawan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Kai ta maimaita wannan. Sannan idan kuma ranar Arfa ta zo, ranar Arfa in an yi sallah asuba, to daga nan ko bayan sallolin farilla za a dinga yawan yin zikirin. Duk sanda aka yi sallar farilla kafin a tashi sai a kama wannan zikiri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ai ta maimaita, ai ta nanata wannan bayan sallar asuba daga ranar Arfa zuwa kwanakin ƙarshen wato ayyamu tashrik, wato kwana 4 kenan ko 5 za a yi duk bayan sallolin farilla ana yin wannan ambaton Allah. Amma wanda suke aikin hajji su sai ranar sallah daga sallan azahar za su fara nasu. Sannan na tara, ana son ga wanda ya tanadi abin layya ko yake da tsammani zai samu kuɗin rago kafin sallah ta zo, ko sa ko raƙumi da zai layya, to ana so kada ya yanke, kada ya aske gashin kansa, kada ya yanke farcensa. Ma'ana duk wanda yake son ya yanke farce to ya yanke kafin kwana 10 nan su shigo. Wanda yake son ya aski, ya aski kafin kwana 10 nan su shigo, amma da sharaɗi in yana son zai layya, ko ya sayi ragon, ko ya tanadi kuɗin, ko kuma yana sa rai albashinsa zai zo kafin sallah zai layya, to wannan wani lada, ƙarin lada ne, kamar da malamai suka yi bayani cewa in an tashi yi maka gafara har da farcen ka za a ƙirga, har da gashin kanka za a ƙirga, yawansu duk za a yi maka gafara. Wajen gafara a wajen Allah ba wani abu ba ne, shi dama ba cutuwa yake ba in mun yi sabo, ba amfanuwa yake ba in mun bauta masa. Da bautar da sabon, in mun yi bauta amfanin namu ne, in mun yi sabo cutar tamu ce. Saboda hakan Allah ya maka gafara, kakka ji ana faɗa falala Allah da yawa ka ɗauka cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falalan Allah tana da yawa kuma yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Sannan na 10, yawan godiya da istighfari. Mutum ya yawaita godiya ga Allah bisa ni'imar da ya masa ma da ya shi mutum, ni'imar da ya shi musulmi, ni'imar da ya shi mai lafiya, wasu ba su da lafiya. Wani yana asibiti kai kana lafiya kalau, wani yana makabarta kai da ranka, wani yana kurkuku kai da yancinka. To ka gode wa Allah da baka kurkuku, ka gode wa Allah da baka asibiti, ka gode wa Allah da baka makabarta. Wanda gani a kurkuku an ɗaure shi bai da yanci, wanda gani a makabarta ya mutu ne, wanda gani a asibiti bai da lafiya ne. To ko su da suke asibitin su gode wa Allah, su ma da suke makabartar su gode wa Allah, wato idan Allah ya sa mutum ya samu kyakkyawa kenan. Sannan akwai kuma abu na 11 shine yin layya ga mai iko. To wannan layyan su ne za mu tattauna matsalolin, wanda ina fata matsalolinku suna ta shigowa. In muka ƙarasa wannan sai mu juya kuma mu fara karɓar wanda na ga suna ta shigowa yanzu, sai mu koma kansu. Na farko, mun ji hukuncin yanke farce da aske gashi ga wanda zai layya in kwanaki 10 nan sun kama, watan Zulhijja na 12 ya kama, mutum yana nufin zai layya ko ya tanadi kuɗin ko ragon ko niyya ma, to kada i yanke farcensa, kada i yanke gashin kansa. In yana so ya yi kafin lokacin. Kamar yanzu kaga duk sai mu yanke farcen mutum da watan bai riga ya kama ba. Mai askin mu, mu aske hammatan mu, duk inda muke buƙatar mu aske mu aske.
Amma wannan kwana 10 ya shiga kuma muna nufin, amma wanda ba zai layya ba shi babu hukunci a kansa. Sai dai mutum ya aikata bisa kuskure ko bisa jahilci ko rashin sani ko mantuwa, wannan babu komai. Mai jahilci ya kamata da ya je makaranta. Sannan na biyu, layya a shari'a da yare. Me ma'anar layya a shari'a? Udhiya, ana cewa udhiya. Wasu ce an ciro shi ne daga duha, wato saboda mafi yawa ana yin layya ne da hantsi bayan an sako daga idi. To suka ce daga sunan gurin ko lokacin, kamar yadda ake cewa zuhur, sallar azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Kun ga ibadun sunayen nasu daga lokacinsa aka ciro shi. To haka su ma suka ce ita ma layya daga duha ne, ma'ana lokacin hantsi an sako daga idi ake yin ta. Sannan ma'anar layya a shari'a shine yanka dabba da nufin neman kusanci ga Allah. Ka yanka dabba wacce aka ce ka yanka da nufin a zuciyarka kana neman kusanci ga Allah. Wannan shine ma'anarsa a taƙaice. Sannan hukuncin yin layya, ita layyan nan wajibi ce ko mustahabbi ce? Bayan malamai sun yi ittifaki akan cewa ya kamata a yi layya, sai kuma suka yi saɓani akan wajibi ce ko ba wajibi ba. Wasu malamai suka ce yin layya wajibi ne kai layya, suka kawo hujjojinsu da dalilansu. Wasu malamai suka ce a'a, in an ce wajibi shine abin da in ka yi za ka samu lada, in ba ka yi ba kuma ka aikata alhaki. Wasu kuma malamai suka ce a mustahabbi na yin layya, ma'ana an so kai layya, ma'ana in ka yi layya za ka samu lada, in ba ka yi layya ba ko ba ka da alhaki, shine ma'anar mustahabbi. Wasu kuma malamai suka ce, suka yi tafsiri, suka faɗi magana ta uku cewa ga mai hali wajibi ya layya, ga wanda ba shi da hali ba sai ya yi ba. To wannan shine kauli rajihi na ƙarshen nan, kana da halin layya ka yi, in baka da ita hali shikenan sai ka tsaya cikin wanda za a yan nama. Sannan me hujjan yin layya? Hujjan yin layya shine annabi yayi. Annabi ya samu girɗa girɗan rago guda biyu ya yanka, ya ce wannan gare ni da al'ummata, Allahumma taqabbal minni wa an ahli baiti, Allah ka amsa min da ni da iyalina. Haka aikin manzon Allah ne, kuma sannan sunna ce ta Annabi Ibrahim lokacin da Allah ya kamfanshi ɗansa da ya mafarki aka ce ya yanka ɗansa Annabi Ismail, ya ce ya bunai inni ara fil manami anni athbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Yace ya kai ɗana, na yi mafarki ina yanka ka. Yace to baba me kake jira? Ka yi mafarki kai kuma annabi? Ai da mafarkin annabawa gaskiya ne. Tunda Allah ya nuna maka ka yanka ni kuma a mafarki kuma kai annabi ne, to na yadda ka yanka ni din. Wato ya yadda a yanka shi. To shine Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim. Bayan sun miƙa wuya da mai yankan da wanda za a yanka duk sun yadda za su yi, shi ya yadda a yanka shi, shi ya yadda zai yanka, sai Allah ya masa wahayi cewa wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kazalika najzil muhsinin. Saboda haka an fasa yankan, sai aka fasa yankan aka fanshe shi da rago. To wannan sai ta zama sunna ce manzon Allah ya zo ya raya ta, kuma al'ummarsa suke ta raya ta. Da haka wanda yake da hali yayi, wanda ba shi da hali shikenan wato ba sai yayi ba. Lokacin yin layya. Lokacin yin layya shine idan mutum bayan an sako daga idi, kawai daga nan lokacin layya fara. Duk wanda yanka ragonsa kafin a sako daga idi to kawai ya yi tsire, ya yi balangu. Sai bayan an sako idi sannan ne ake yin yanka. To sannan kuma wa ya kamata ya yi, wanda ya kamata ya layya shine wanda yake da hali sai ya yanka rago ko sa ko saniya ko raƙumi ko raƙuma ko akuya ko ɗan akuya ko rago ko tunkiya. Za mu ji kuma tartibin yawan nama aka fi so ko daɗin nama aka fi so. Sannan wanda zai yanka abin layya shine an fi so ka yanka abinka da kanka, a danne maka. Kuma ana so a wajen yankan nan ka lura da abu huɗu. Na farko, a wasa wuƙa ta wasu sosai. Sannan na biyu, kada a dinga wasa wuƙar a gaban dabba tana kallon ka kana wasa wuƙa. Sannan kada a ɗauke ta a tuma da ƙasa a ji mata rauni wai don yanka ta za a yi. Sannan kuma akwai guda biyu ne, kada a yanka ɗaya ɗaya tana kallo ana yanka ɗayar. Sannan kuma a sa ta kalli gabas, a wasa wuƙa ta wasu. Sannan sai ka ce bismillah, in jini ya fito sai ka ce Allahu akbar, rabbana taqabbal minni wa an ahli wa minni wa min ahli baiti, Allahumma anni wa an ahli baiti. Aka ce wannan larabcin kuma ya tsauri mana. In ka ce bismillah Allahu akbar, Allah wannan layya na yi ta ne da ni da iyalaina. Ko ma baka faɗa ba, shi Allah ya san niyyarka a zuciyarka cewa da kai da iyalanka kake nufin kayanka, kuma ka ce Allah ya karɓa maka. Ko da Hausa ka faɗi wannan ɗin yayi. Wanda zai yanka abin layya mun ji shi, abin da aka faɗa a lokacin da ake layya shine bismillah Allahu akbar, rabbana taqabbal minni wa min ahli baiti, Allahumma haza anni wa an ahli baiti. Wanda abin layyarsa ya samu matsala, wato ka ɗauko abu za ka kai shi wajen yanka sai ya karye, gashi kuma za mu yi bayani cewa ba a yanka mai aibi, to kuma gashi ka ɗauko za a fito da shi sai ya karye, to wannan ba zai hana a yanka shi ba, tunda ainihin ba karyayye aka siyo ba. A siyo karyayye, ko a siyo makauniya ko mai ido ɗaya, ko a siyo ƙeƙashashiya ko ramammiya ko mara lafiya. Tun wajen siyan dama da kaje aka nuna maka, Alhaji ga wannan girgirɗin rago kuɗinsa kaza, ka ce kai wancan ramamman fa, ka ce to ai ka san mu ma duk a rama muke, kama mu wancan ramamman. To in kayan layya da ramamme ba ta yi ba. Haka nan aka ce ga wani mara lafiya can Alhaji amma mai arha ne, ka ce to a ɗauko min shi, to in kai da mara lafiya bai ba. Ko aka ce Alhaji ga wata makauniya siye ta za a yi maka ragi, sai ka siyo makauniya, to wannan sai dai a ci nama kawai. Ko kuma kafarta ta kare, sai aka ce Alhaji ga wata karyayya kuma amma dai insha Allah za a yi maka sauƙi, kai kuma saukin kake nema, sai ka siyo mai sauƙi karyayya, to ba ta yi ba. Waɗannan aibukan guda huɗu da sama da su da daidai da su a ƙasa da su kawai aka yi saɓani. Annabi ya faɗi aibubuka guda huɗu da ya ce a kiyaye a wajen layya. Kada a yanka mai ido ɗaya, kaga makauniya ma ta fi cancanta kenan ka a yanka ta. Kada a yanka gurguwa, kaga mara ƙafa ta fi cancanta ka a yanka ta. Kada a yanka ƙeƙashashiya ramammiya, to kaga wannan dama sai a kula. Sannan ka a yanka wacce take ba ta da lafiya, ba ma ta iya tayi sai an ɗauko ta, wato ta kusa mutuwa, ka siya don kaga arha cewa mara lafiya ce za a yi maka arha, to kada ka yi wannan. Tunda dai ibada za a yi, a tsaya a yi abu mai kyau wanda Allah zai karɓa. Idan dabba ta yi ɓulɓul amma shekarunta bai cika ba, ya za a yi? Shekarun da ake buƙata a wajen yin layya ga rago aƙalla ya kai wata 6. To sai aka yi masa kiwon gona irin kiwon zamanin nan, sai ya zama bulbul kuma gashi bai kai wata 6 ba, to ba za a yi ba. Shekarun nan dole sai wata 6 nan sun cika zuwa sama sannan za a yi in rago ne. Ko kuma ɗan akuya ne ko akuya sai ta yi bulbul amma ba ta kai shekara ba, to ba za a yi layya da ita ba. Ko kuma sa ne gashi ya yi bulbul amma bai cika shekara 2 ba, ya shiga ta uku, to ba za a yi layya da shi ba. Ko kuma raƙumi da gashi bulbul amma bai cika shekara 5 ba, to shi ma ba za a yi layya da shi ba. Da haka rago da tinkiya daga wata 6 zuwa sama, akuya da ɗan akuya daga shekara zuwa sama, sa daga shekara 2 zuwa sama, raƙumi da raƙuma daga shekara 5 zuwa sama. Dole in ka je siyan abin lai sai ka tambayi shekarunsa. Yauwa, ko ka gan shi da ƙiba, idan bai kai shekarun da shari'a ta ce ba, bai yi ba. Haka in ya zama yana da cututtuka ko aibubbukan da shari'a ta faɗa guda hudun nan, da sama da su, da daidai da su, da ƙasa da su, wato shi ma ba za a karɓa ba. Da haka mutum sai ya kula da waɗannan, tunda ibada kake so ka yi, dole ka tsaya ka ji yadda ake yi, ba ka yi ta yadda ka ga dama ba. Wanda ya manta basmala, ka zo za ka yanka abin yankanka kuma sai ka manta baka ce bismillah ba, za a ci ƙwarai, kai musulmi ne, sunanka ya isa. Mantuwa ɗin nan ba zai sa a ce la ya manta bai ce bismillah ba, da haka ba za a ci ba. Malamai suka ce a ci. Wanda ya kuskure fa, maimakon ambaton Allah sai ambaci wani abu daban. Ka saba da zikiri sai ka ambaci wani abu ko ka kama sunan kai dai, wato hankalinka yayi wani guri, maimakon ka ambaci sunan Allah sai ka ambaci sunan wani abu. To wannan kuskuren ba zai hana a ci wannan dabbar ba, domin kuskure kai. Wanda ya ɗauke hannunsa kafin ya ƙarasa yankawa, to a nan matsala take, sai an lura. Ka fara yankawa, wuƙar dakushashiya ce, sai ka aje aka baka wata wuƙar, to wannan dakushashiyar ta ji masa raunin da ya hamma ya ɗauko mutuwa, sai ka zo ka yanka na biyu. To wannan malamai sun yi saɓani cewa idan hannunka ne ya zame, wato ka fara yankawa sai hannunka ya zame, to ka iya mai da wuƙar ka ci gaba da yankawa. Haka nan kuma idan wuƙar ce ta dakushe, kana iya maza ka cafki wata wuƙar ka ƙarasa yankawa. Amma idan baka gama yankawa ba ka ɗauke hannunka, sai da kuma ya suma ko ya mutu ma sannan ka mai da wuƙa ka ƙarasa, to wannan ba za a ci ba. Da haka wajen yankan nan a lura da abubuwan da ake so a yanke, su ne da maƙogwaro da madajiya da sauransu, duk ɗin nan sai ka yanke su gaba ɗaya.
Ko ba a so ka ɗauke hannunka baka ƙara yanke su ba, saboda ɗauke hannun a mayar shi kansa matsala ne idan an samu jinkiri kuma an yi da gangan, wato layya ta iya zama mushe ce ma, ba ma layya ba ma. Hukuncin haɗa kuɗi a siyo abin layya. To yanzu sai zama mun ga raƙumi mu bakwai, kowa ya ba da 20,000 20,000, aka siyo shi ɗari da wato arba'in, ko kowa ya ba da 30,000 30,000, muka siyo shi dai. To wannan ba laifi mu haɗu mu layyar gaba ɗaya, a yanka raƙumin nan a raba shi bakwai. Kuma abin Allah, idan ba ku da hali na kowa isai rago, ba ku da hali kowa isai raƙumi, ya sai raƙumi ko sa, sai kuka haɗa kuɗi ku bakwai kuka yanka raƙumi guda ɗaya kuka yi layya, to a wajen Allah duk raƙumi zai baku. Ba wai Allah zai baku guntu guntun da kuka yi ba ne, a'a, tunda iya abin da ku iya kenan. Shi yasa sahabbai suna yin tarayya a cikin raƙumi mutum bakwai, a cikin saniya ma mutum bakwai su haɗu su yanka. Da haka wannan babu laifi. Kuma ma wanda ba shi da niyyar layya ma zai iya shigowa, ya ce to ni nama fa nake so, kuma na ji an ce ku layya za ku yi, zai iya shigowa da kuɗinsa, shi ba da niyyar layya ba, da niyyar ya ci nama, ko kuma da niyyar layya, kuma duk kowa Allah ya bashi wa likulli mar'in ma nawa, to inna ma likulli mar'in ma nawa. Tun yi wa mamaci layya, idan mutum ya mutu za a iya masa layya? Eh, akwai matsala uku a nan. Na farko, wasiya ye, in yayi wasiya cewa a ɗauka a cikin kuɗinsa kuma kuɗin ya kai sulusi, ya ɗauka a yi masa. Na biyu, idan ‘ya'yansa ne suka ce bari mu yi wa babanmu aikin alheri mai masa layya, wato don ya samu lada, to wannan suka ba shi ladan babu laifi. Na uku kuma ya zama kamar an tilasta cewa duk sanda aka yi layya sai an yi wa mamaci baba da baba, sai an musu layya ko da hali ko babu. Amma wani sai ka ga shi ya haƙura bari wa iyayensa da ba su da rai. To ai ba a kallafa musu ba, kai ya kamata ka yi da niyyar ka tukunna ya zama layya kai kai. Da haka a hali biyun can za a iya mutum layya idan ya yi wasiya ya bar ko ya bar kuɗin, ko kuma ‘ya'yansa su ga cewa za su iya masa layya, wannan babu laifi a yi masa, amma ba ta hanyar kallafa wa kai ko su su ƙi su ce iyayensu za su yi ba. Hukuncin yadda ake raba naman layya. Idan mutum ya yi layya ana so ya raba naman kashi uku, kashi ɗaya ya ci, kashi ɗaya ya bayar, kashi ɗaya ya ajiye. Wanda zai kuma an fi so wanda zaka bayar ɗin ya fi yawa akan wanda zaka ci da wanda zaka aji. Kada ya zama ka doka ɗan ba mutane ɗan kaɗan ka aje da yawa, ka ci da yawa, ka ɗan bayar da yawa. Eh, in kai hakan ma ka samu lada, amma an fi so ka ba mutane da yawa, domin wanda suka ci abincinka da yawa ka fi samun lada da kai ka ci da yawa. Shi yasa wata ran da aka yanka rago a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka rabar da shi, aka rage masa karfata. Shi mai ragon aka rage masa karfata. Ya ce wa Nana Aisha, ina ragonmu? Ta ce an rabar. Ya ce me ya rage? Ta ce karfata. Ya ce Allahu akbar, muna da rago cikakke a lahira babu karfata. Ma'ana wanda muka bayar a wajen shi Allah zai ba mu lada, ba wanda muka ci ba. So da haka kullum abin da zaka bayar wato ya fi yawa akan wanda zaka ci, gwargwadon dai kyautarka da rowarka da dagewarka da rashin dagewarka. Da haka waɗannan abubuwa duk suna a buƙatar ai wannan. To saboda haka wannan kun ji hukuncin yadda wannan yake. Sannan hukuncin bawa wanda ba musulmi ba naman layya, idan za ka iya jan hankalinsa ya dawo musulunci ta hanyar kyautar, ko ka rage gaba, ko maƙoci ne ko ma'aikaci ne yana ƙarƙashin ka, ba laifi ka bashi. Hukuncin yin bakancen yin layya, kai alƙawari lallai sai ka yi layya, to wanda ku ya ɗau alƙawari dole ya cika shi, dole ka nemi kuɗin ka yi. Shin za a iya cin bashi a layya? Idan kana sa ran samun kuɗi, kai ma'aikacin gwamnati ne, ko kana bin wani bashi, ko kana da wani kuɗi da kake sa ran za su zo, babu laifi ka yi wato layya, daga baya kuma sai ka biya tunda. Amma haka kawai dan rigima ka ce wai ka fi zuru ka je ka ciwo bashi, ba ka da hali, ba ka da albashi, ba ka bin wani kuɗi, ba ka sa ran samun wani kuɗi, kawai don ka zo ƙofar gidanka a ce Alhaji ya saba yanka sa ƙato na 500,000, yanzu ba shi da hali, ka je ka ciwo bashi, ƙarshe a zo ana tsere da kai da masu sa, wannan ba, wannan Allah bai ɗora maka ba. Inda hali ka yi, in ba hali ka bashi. Wanda ya baka halin kai shine yanzu ko bai baka halin ba, me naka a ciki? Allah ya baka dama ka yi, yanzu bai baka dama ba ka yi ba. Amma wani zai maka dariya ya je ya yi. Ai talauci da arziki a hannun Allah suke, ba a hannun mutum suke ba. Za ka kaka damu Alhaji dan ka saba yin yanka da manya-manyan raguna, hali ya zo yanzu babu abin da ya sawaka a in babu a ba kowa haƙuri, dama daga Allah ne kuma yanzu babu.
Ko ba wani wanda ya isa ya dawo maka da arzikinka in ba Allah ba. Sannan shin za a iya bayar da kyautar ragon layya, kai ka siya ka ba wani kyauta ka ce shi yayi? Sai eh to za ka iya yi idan kana ƙasa wacce take mai nisa. Misali mutum yana ƙasar da ba a layya, akwai ƙasar da ba sa yarda a layya, irin ƙasashen Turai, yanka ragon da dokokin da aka sa a kai sai su yi wahala. To irin wannan sai ka siya ka aika wasu ƙasashe su su je can su yi layyar, kai sai ka samu ladan wannan. Haka hukuncin siyar da fata, mutum zai iya siyar da fata ta ragon layyarsa? Ya za ka sayar da fata? Sai dai kai amfani da ita kai buzu ko ka ba da ita sadaka, musamman ga ƙungiyoyi na addini da masu ayyukan tallafi ga jama'a. Za ka iya tara musu wannan fata su je su siyar su yi aikin musulunci, ko ka ba da ita sadaka ko kyauta, amma ba za ka ko ka yi amfani da ita kai, amma ba za ka biya mahauci da fata ko da nama ba, sai dai ka biya shi da kuɗi. Amma ba laifi ka ‘yan masa nama ko ka ba shi fata kyauta. An zama fata mafi yawa dama ta limamai ce ba. Shin abin lai zai iya isar gida ɗaya? Kwarai, da kai da 'ya'yanka da matanka. Don ga wani yana da mata da yawa, matansa biyu ko uku ko huɗu, wasu a ce kowace sai an sai mata ragonta, in jiwa in ba a da hali guda ɗaya. Dan na ji wani yana cewa wai alkiyama kowa ragonsa zai hau. To tunda kowa ragonsa zai hau, yanzu ni da matana huɗu da 'ya'yana 20 da ni, ai mun yi wa rago ɗaya nauyi. Wai an gaya masa a lahira in za a hau, in za a tsallaka siraɗi, wai kowa ragonsa zai hau. To shi kuma matansa huɗu, 'ya'yansa 20, gashi kaga mutum kusan 25 wai za su hau rago ɗaya, ai sai su karya shi. Ba haka ake nufi ba, lada Allah zai ba ku, ba wani wanda ya ce za ka hau rago, lada za ka samu. Layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Saboda haka rago ɗaya ya isa, kamar yadda annabi ya yanka wa kansa da duk gidansa. Saboda haka ba kowace hajiya sai an sai mata ragonta ba. Wannan yana cin abin da yake wahalar da mu, sai mutum ya ce wasu ya yanka 7 ko 20, rago ɗaya ya isa duk gidan gaba ɗaya. Saboda haka mu kula da wannan ka'ida, rago ɗaya ya ishi gida. Shin mara aure zai layya? Saurayi ne kuma da ɗan albashinsa. Wasu samarin kuna nan samari sai ku ce ai wa bai da aure. To ya gaya maka sai kana da aure. Hali ne kana da shi, eh to shikenan za ka yi layya tun da Allah ya sa kana da hali saurayi, sai ka yanka rago ka kai cikin gida a abin nan ɗinka. Wani ma yana da hali sai ce tun da babansa zai shi ba zai ba. To idan abin layya ta haihu, kana da abin layya sai kuma abin layyan ya haihu, to ɗan ma ita ma ta layya ce yayi ko? Saboda haka har za a haɗa a yanka. Ka san wasu suna cin jaririn, mu nan ne ban ga ana ci sosai, amma ƙasashen Laraba suna cin ƙaramin shi ma ana dafa shi a gyara shi, yana namansa da sauƙin ci. To sannan kuma matarka sai ta haihu ranar sallah kuma ragonka ɗaya. To ne za ka yi a ciki? Layya za ka yi ko suna? To malamai suka ce sun dubi wannan matsala ta ɓangare uku, suka ce idan ka siyo ragon dan suna to sai ka yanka, ba layya kan. In ka siyo dan layya sai ka yanka shi ga layya. Wasu kuma suka ce a kainiya cewa wannan rago na layya ne na suna ne. Amma fan ka ce na suna ne kuma an san uwar da ta haifi yaron ake kaiwa ragon. To ya za ka yi in ka ce suna ne? Akwai Sheikh Muhammad bin Ibrahim, mufti na ƙasar Saudiya, Allah ya ji kansa, ya fada fatawa cewa kana iya yanka rago ɗaya da niyya biyu, cewa na layya ne na kuma suna ne. Amma ba za ka yanka na bakance ba, don bakance zaman kansa yake, layya ma zaman kanta take yi. Idan mutum ya sai ragon layya sai ya gudu ko ya ɓata ko aka sace, ya ko ya mutu kafin lokacin, ya za a yi to? Shikenan ya ɓata, shikenan. In ba sakaci kai ya ɓata, in sakaci kai ko ya ɓata kamar ajiya ce, haka baka ajiya kai sakaci ta ɓata dole ka biya. Amma in ba sakaci kai babu komai. Shin wanda ake bin sa bashi ya samu kuɗi 100,000 kuma ana bin sa bashin 100,000, to ya aje ya layya ko ya biya bashin? Kai ka biya bashi kawai, don bashi hatsari ne. Kakka ce za ka yi layya kuma alhalin ga bashin jama'a a kanka. Shin matafi zai iya layya? Kwarai, kana halin tafiya za ka iya yi kuma za ka iya aikawa gida a yi maka. Shin ana iya rama layya bayan lokaci ya wuce? Ba a rama layya idan lokacinta ya wuce, sai dai a yanka rago a ci nama kawai. To wannan su ne a taƙaice matsalolin da muka tattauna. Yanzu kuma za mu koma kan abubuwan da kuke ta turowa, wanda na ga gasu nan suna da yawa. Za mu koma yanzu kansu insha Allah. Ya tambayoyin suke?
An turo.
Tambayoyin dai ga su nan suna ta shigowa ko? Na ga masu comment ga wadda tambayoyi ne 200, masu sharing 388, masu like 766, sannan kuma masu wanda suka yi samu wannan program ɗin yanzu da muke mutum 23,421. Miƙo min ga menene za a ci. To akwai Junaidu A. Bawa ya ce, malam, menene hukuncin aje kare a gida saboda gadi da tsaro? Sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aje kare in ba karen farauta ko karen gadi ko kuma karen farauta ba, kullum za a dinga ɗaukan kamar girman ƙira'i daga cikin ladansa ana sabcewa a zubar. To sai ya zama karen gadi, gadi kuma a gona ko a kanti ko a wasu gurare, wannan malamai sun yarda aje kare domin ya maka gadi a gonarka ko a kamfaninka ko a kangonka wanda kake aje dukiyarka. Amma cikin gidan da kake kwana kai da iyalanka, malamai sun ce kada aje kare a nan. Domin mala'ika Jibril ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya a waje ya ki shigowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ka tsaya baka shigo ba? Sai ya ce, inna la nadkhulu baitan fihi kalbun aw sura. Mu ba ma shiga gidan da akwai kare ko kuma akwai butun butumi. To sai aka duba aka hanga wani dan kwikwiyo ana fitowa da shi, sai Jibril ya shiga gidan. Saboda haka kaga gidan da iyalanka suke kwana wannan ba za ka sa kare ba. Amma kango da shago da gona da kamfani, duk wannan kana iya aje kare domin ya dinga haka. Wajen farauta za a iya farauta, tu'allimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakana alaikum. In ka saki karanka kai bismillah, in ya kamo sai ka ci. Wannan shine Junaidu Ebawa. Sannan akwai Aisha Bukar ta ce Allah ya ja kwana masu albarka. Mala, idan mutum ya fitar da mudannabi don biyan azumin, shin yayi? To ya sha azumi ne kuma zai biya da mudannabi? Ban gane wannan tambayar ta Aisha sosai ba. Ishaq Faruk, masha Allah, Allah ya ƙara lafiya da imani. Malam, don Allah ina tambaya, zan iya sallar idi sau biyu? Sau ɗaya ake a karawa kalla, me za ka yi sau biyu? Wato yana nufin ka gama idi a nan kuma ka je wani guri ba a ba sai ka sake shimfiɗa da dumar ka. A'a, in ka gama idin ka kawai ka koma gida kana kabbara shi kenan. Ba sai ka yi sau biyu ba Malam Ishaq Faruk, sau ɗaya ya isa. Dama ai lada ake so da sunna, kuma ka yi abin da aka ɗora maka, maimaitawa ba shi da wani muhalli. Haruna Hamza, assalamu alaikum, shin zan iya yankawa mamaci ragon layya? Da yi mun amsa wannan cewa na farko shi mamaci ya kasu kashi biyu ko uku. Akwai wanda ya ba da kuɗinsa ya ce in na mutu a yi min layya, kuma aka duba aka baya cikin gadon su, yana cikin wajen sulusi, wato sai a yi. Ko kuma 'ya'yansa suka ga za su yi masa, ko wani daga cikin 'ya'yansa ko jikokinsa ko na kusa da shi ya ga cewa zai iya yin layya sa shi a ciki, ya ce Allahumma haza anni wa an ahli baiti al ahya wal mauta, za iya yin haka. Malam Murtala Umar mai adashi ya ce malam, tambaya ta ita ce, idan Allah ya hore min kuɗi sosai zan iya yanka rago 10 sha wani abu, amma Allah bai hore wa makocina ba, sai kuma in hana shi rago ko ɗaya na yanka su duka, sai dai na ɗan san masa naman kaɗan bayan an yanka min haka, akwai laifi? Babu laifi. Ai shi kace Allah bai hore ma ba, to wanda Allah bai hore masa ba shikenan ba. In ka yanka sai ka yan masa naman. Amma da za ka yi maimakon ya ga rago 12 a karama kalla, ai kamata ya ce a bashi mai rai shi ma ya je yanka da iyalansa. In kai haka ka kyauta kuma ka ba da haƙƙin makota. In kuma sai da ka yanka ɗin ka bashi shi ma yayi. Ba dole ba ne da ina da rago 12, amma dai ka bashi ɗayan ka kyautata haƙƙin makotaka, kuma ka yi abin da ya kamata. Malam Murtala Umar mai adashi. Akwai Aminu Islama ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Kai ma Allah ya ƙara maka haka da dukkan mu baki ɗaya. Ma ce malam ina da tambaya. Malam, a nan ƙasar da nake ba a yin sallah tun lokacin shigowar annobar corona. To yanzu malam na san babu sallar idi ta wannan shekarar. To malam, me ya kamata na yi ranar da sauran al'ummar musulmi ke gudanar da sallar idi? Kai da iyalanka a gida.
Ai a cikin ƙaramar sallah ma fatawar da malamai suka yi kenan, suka ce sallar idin nan nafila ce. To ai ka tara iyalanka kai sallah raka'a biyu, ka tashi kai musu huɗu ba. Yadda ake sallar idi, a kabbarorin nan guda bakwai a farko, a biyar a farko, a raka'a ta biyu ka yi ta siffar idi, sannan ka tashi ka faɗakar da su ko minti 5 ne, shikenan ku yi kabarbarin ku a gida, ko kai da abokinka, in ma kai kaɗai ne ka yi ta dai yadda ta zo sallar idi. Kuma abin Allah, idan larura ta sa baka je masallaci ba, kai sallarka a gida, to daidai kake a wajen Allah da wanda ya je masallacin, tunda larura ce ta tare ka, ba wai son zuciya kai ba. Da haka wannan shine abin da ya kamata Malam Abdulaziz, Malam Aminu A. Suleiman. Akwai Ado Suleiman ya ce, malam, za ka iya ba wa mutane zakka domin su yi layya? A'a, ka dai ba su zakka, amma ka ce sai sun yi layya da zakkarka, wannan ba sharaɗi ba ne. Ka bani zakka kawai, watakila ma in yi wa yara na kaya yafi, ko in je in sai masara da shinkafa yafi min layyar. So ba za ka bani zakka kuma ka sharɗanta min sai zan yi layya ba. Ba ni zakka kawai, ka ja bakin ka kai shiru, ka ƙyale ni na je ne abin da na ga dama da ita. Akwai Malam Abdul Aziz Muhammad Umar ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙarawa malam lafiya da tsawon kwana. Malam, ina da tambaya. Malam, a nan ƙasar da nake wake shine wancan na farko. Akwai Muhammad Hussein ya ce, malam, ya hukuncin masu zagin sahabbai? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Man sabba ashabi fa alaihi la'natullah wal mala'ika wan nas ajma'in. Wato wannan hadisi kaɗai ya isa ya tsoratar da mu bisa zagin sahabi. Yace wanda ya zagi sahabbai na, tsinuwa Allah tana kansa, tsinuwan mala'iku tana kansa, tsinuwan mutane tana kansa. To wai ma me ya maka sahabin zaka zage? Aure kuka nema ya kada kai? Ko ku ba addinin ku ɗaya ba? Ko ba addinin ku ɗaya da mutum? Sannan kuma ina yake yanzu? In abin kirki ka, duk ƙarshen abin da zaka faɗa shine ka karanta wani abu mara kyau game da shi, to ka tabbatar gaskiya ne? Sannan da ka karanta abu mara kyau, me yasa baka karanta mai kyau ba? Sannan sahabin nan dai ko ma waye a cikin sahabban nan, ko ma me ka karanta game da shi mara kyau, to yana da mai kyau. To sikelin auna mai kyau da mara kyau din a hannunka yake ko a hannun Allah? Sannan hanyar da Allah yake wa mutum gafara guda 10, duk ka auna kaga sahabin can bai tsallake su ba ya cancanci tsinuwa. Na farko istighfari, bai istighfari ba akan saban da kake gani yayi. Sannan na biyu bai tuba ba. Sannan na uku bai da wani aiki mai kyau da Allah zai kalla ya kankare masa wannan zunubin. Sannan addu'ar da musulmi suke ta yi, rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, Allah bai karɓi ta kowa. Duk miliyoyi da biliyoyin musulmi da suke ta addu'a, Allah ya gafarta mana, ka gafarta wanda suka gabace mu, kana jin da Allah bai gafarta masa ba. Sannan kuma ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ai hanya ce ta samun tsira. Musulmi su yi aikin alheri su bayar, Allah ya jarabce ka ma da makiya su dinga ma sharri, suna zagin ka, suna cin mutuncinka. Kamar wani tabi aka gaya masa ga wani can yana yi da kai, sai ce alhamdulillah, na samu lada ba tare da na sha wahala ba, ko ba tare da an tambaye ni da ikhlasi ko babu ba. Ma'ana an ɗauko ladansa an bani tunda yana zagi na babu alhaki. Sannan abin nan da ka karanta akan sahabin nan cewa yayi abu mara kyau har kake kinsa, gaskiya ne? Ya tabbata ma? Sannan in ya tabbata kuma ba shi da wata mafita, ba za ka yi masa wata fassara ta mafita ba? Saboda haka ni ban ga dalilin zagin wanda ya riga ya wuce ya rasu ba. Ya riga ya wuce, yanzu in dan aljanna ne yana aljanna, dan wuta ne yana wuta, ba abin da ya shafe ka. Kai ta ƙoƙarin kanka, ya za ka yi kai ka tsira? Kai kuma naka mummunan da naka kyakkyawan da taka makomar da naka ƙarshen da taka wutar da sikelinka da sikelinka da mutuwarka da siraɗinka da mizaninka da wutarka da aljannaka duk a hannun Allah take, ko baka da tabbas ina zai kai ka. So ka tsaya kawai kana ta zagin wani, ina ga babu hikima a cikin wannan, a ilmance, a hankalce, a al'adance. Ƙara kawai in yi abu mai kyau ka ɗauka, in yi mummuna kansa yawa. Man ja'a bil hasan falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Man amila salihan fali nafsi. Yayi mai kyau, yayi mara kyau, yana gaban wanda yake yin hukunci akan mai kyau da mara kyau. In aljanna zai sa shi, tuni ya shiga. In wuta zai sa shi, tuni ya shiga. Amma ka tsaya kana ta la'antarsa, in ka la'ance shi ko ba akan ya cancanta ba, to fa ladan ka za a dinga ɗauka ana bashi, ladan ka za a dinga ɗauka ana bashi. In aka je lahira ya ce mene ma ka la'ance ni? Ya ce wasu Allah wasu rayoyi na gani an ce kayi kaza. Ce to ba ka nema mun gafara? Kai yanzu babanka da babanka in suna faɗa, ai sulhu ya kamata kai musu, ba ka zo kai ta abu. Saboda haka wannan ne na gaba wata hikima a cikin yin haka.
Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye abin da zai jawo mana asara. Wannan ya ce, Abu Hanif Muhammad, salam malam, idan aka tsinci rago za a iya layya da shi? Ka tsinci rago ba sai kai cigiya ba. To yanzu kai ka tsinci, yanzu ka ji ɗazu mun ce wani ragonsa ya ɓata, to ai sai kai cigiya, an tsinci rago a unguwa kaza mai kama kaza, kai post ɗin sama a WhatsApp ko Facebook mu gani. Wanda ya san ya jefar da rago a yanayi kaza ya zo ya karɓa. Mutum ya zo, kai naka ne, eh to ga dafa Qur'ani ka ce ka rantse da Allah da ya saukar da Qur'ani na ragon ka ne. In ba shi da hujja sai a bashi. Amma ya za ka yi layya da ragon wani? Kaga ai ba a yin haka ko? Maryam Usman da Ninna ne ko? Malam Sal
Damina.
Damina Da Ninna aka sadi ana.
Da Ninna.
Malam, in mun karanta sunanka daidai baka yi haƙuri dan yadda ka rubuta haka muka gani. Malam, sallar idi ga mace shin wajibi ne ko an fi son ta yi a ɗakinta? Gaskiya an fi so mace ta je idi. Sai dai idan akwai unguwan nan da in an tafi duk gidan ba kuwa, sai barayi kuma su je su sata. Kuma yanzu nan mun yi fatawa muka ce mata su dinga zuwa sallar idi. Ashe barayi su kuma sun lura da haka. Da suka ga duk unguwa an tattaru da matan da 'ya'yan da masu gidan an tafi idi, su kuma suka ƙi zuwa idin. Da suka fasa musu gida suka yi musu sata. To yanzu saboda security da rashin tsaro, idan a yanayin ku ba tsaro, to mata su zauna a gida ko ku je ku yi idi ku dawo, ko ku bar mai gadi a rurrufe gidan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Umma Atiya ta tattaro mata har da masu jinin al'ada waɗanda ma ba sallah za su yi ba, su zo su taru a kusa da gurin, in an yi addu'a su ma su samu albarkar wannan rana. To kaga tunda annabi ya ce a fito da mata masu yin jinin al'ada su zo sallar idi ba don su yi sallar ba, sai don su samu ladan da ake samu a gurin. Ashe kaga muhimmi ne a ce mutum ya zo wannan guri. To in ji Maryam kin ji amsar abin nan ɗinki, kuma a ƙarshe ta ce malam Allah ya saka da alheri. Akwai Sofi Jibril, haka ne? Sofiya ne ko Sofi? Ya ce asalam malam, tambaya ta anan shine duk shekara ina ma iyaye na layya, amma wannan sallar rago ɗaya ne da ni, sai ka yanka abinka, su kuma iyaye ka ce Allahumma gafiruhum kama warhamhuma kama rabbayani sagira. Kai ka fi buƙatar rago yanzu, su kuma addu'a suka fi buƙata. So da haka tunda guda ɗaya ne sai ka sa kanka da su, ma'ana ka yanka ragon da kai da iyalanka masu rai da iyalanka mamata, duka ce su shiga ciki. Wannan babu laifi, ka ce haza anni wa an aba'i ko wa an ahali, ka gani al-ahya wal mauta, ka ce da masu rai da matattu Allah duk na yanka musu wannan ragon, kuma duk zai ishe ku. Ya ce Aminu Islama ya sake dawa kenan ko? Ya ce Allah ƙara mala lafiya da nisan kwana masu albarka. Aminu suna daga Abuja, Gwagwalada. Tambaya ta ga malam shine, ni ɗan kasuwa ne, na yi lissafi kayana na samu naira 600,000, shin suna da zakka ko babu? Ai 600,000 in dai iya su kuɗinka kenan, ai ba su kai zakka ba. Sai dai in riba kake nufin ka samu 600 an ɗora su akan uwar kuɗi, na yanzu zakka ina ga sai ya kai miliyan 1.5. To kaga miliyan 1.5 kuma miliyan 1 zaka fitar mata da 25,000, rabin miliyan kuma zaka fitar mata da 12,500. Kaga zakka ka ta zama 37,500 kenan ta miliyan 1.5. Saboda haka abin da ya kamata ka kiyaye kenan. Aminu A. Suleiman, Allah kuma ya karɓa mana ya karɓa maka, kuma dukkaninmu Allah ya bamu dacewa da sauransu. To waɗannan dai kaɗan daga cikin tambayoyin da kuka turo ni, kuma kamar yadda kuka shina insha Allahu duk ranar Alhamis a daidai irin wannan lokaci ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 za mu dinga yin program akan wannan shafi, live program, wanda kuma abin da za mu mai da hankali shine amsa tambayoyinku kai tsaye. So da haka gashi Malam Najif da Malam Abdulkadir Bello, yan uwa waɗanda su suke ɗauki wannan program suke watsa muku shi kai tsaye, muna musu addu'a, da kuma Umar bin Khamis wanda shi yana can yana monitoring daga Kano, su kuma muna nan Abuja tare da su ake gabatar da program. So da haka Malam Najib da Malam Abdulkadir, Allah saka muku da alheri, matasa ne dukkaninsu, Allah kuma ya sa rayuwa ta kyau, sannan kuma Allah ya ba mu lada da wanda suka saurara, da wanda suka gani, da wanda suka yi ta'aliki, da wanda suka yi comment, da wanda suka yi share, da wanda suka Ba mu haɗin kai. Duk muna muku addu'a, Allah ya saka kowa da alheri, Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya yaye mana wannan yanayi da muke ciki. Da mun ce a ƙarshe za mu dinga addu'a, don wasu rubutu da a yi musu addu'o'i. To dukkan mu za mu yi tawassali da sunayen Allah ko mu sa rai cewa Allah, dukkan wanda yake da buƙata ta alheri, Allah ka biya masa. Allah, wanda yake da wata damuwa, Allah ka yaye masa. Wannan ƙasa tamu Najeriya da muke fama da matsaloli iri-iri na tsaro da na talauci da na rashin zaman lafiya, Allah ka dube mu da idon rahama, Allah ka yaye mana wannan matsaloli. Tattalin arzikinmu Allah ka inganta mana shi, tsaronmu Allah ka inganta mana shi, imaninmu Allah ka inganta mana shi, Allah ka ƙara mana zaman lafiya, ka ƙara mana arziki, ka ƙara mana wadata, kuma ka sami amfani da su wajen binka da kuma yin abin da ya kamata. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye wa dukkan kowane musulmi da yake da wata damuwa a kan kansa, Allah ya yaye masa. Wanda yake da wata buƙata ta alheri, Allah ya biya masa. Allah ya ba mu kyakkyawan rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da kyau da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.